Sai masu rauni, musamman ma waɗanda rauninsu ya tsananta, ko kuma waɗanda suka kai matakin ma an ce ƙarya ce zunzurutunta aka yi wa manzon Allah, ko bai da ma tushe kwata-kwata. Wannan ba abu ne mai kyau a ci gaba da yaɗa su ba. Malamai sun yi ittifaki akan cewa hadisai masu rauni ƙwarai da gaske ko na ƙarya baya halatta mutum ya faɗe su ya yi shiru. Ka kawo hadisi mai rauni sosai kuma kai shiru, ka ƙi faɗar cewa hadisin yana da rauni sosai, ko hadisin nan malamai sun ce hadisin ƙarya ne. In kai haka ka yi wa al'umma algush, ka ha'inci al'umma, ka ha'inci al'umma. Annabi yana cewa man ghashana falaysa minna. Wanda duk zai mana ha'inci, ya faɗi abin da ba mara kyau kuma ya ɓoye shi, to wannan baya tare da mu. Wannan shine abin da Imam Muslim a muqaddimarsa ke duk mutumin da yake yada hadisai, amma hadisai masu rauni, musamman ma waɗanda rauninsu ya tsananta, ko kuma waɗanda suka kai matakin ma an ce ƙarya ce zunzurutunta aka yi wa manzon Allah, ko bai da ma tushe kwata-kwata. Wannan ba abu ne mai kyau a ci gaba da yaɗa su ba. Malamai sun yi ittifaki akan cewa hadisai masu rauni ƙwarai da gaske ko na ƙarya baya halatta mutum ya faɗe su ya yi shiru. Ka kawo hadisi mai rauni sosai kuma kai shiru, ka ƙi faɗar cewa hadisin yana da rauni sosai, ko hadisin nan malamai sun ce hadisin ƙarya ne. In kai haka ka yi wa al'umma algush, ka ha'inci al'umma, ka ha'inci al'umma. Annabi yana cewa man ghashana falaysa minna. Wanda duk zai mana ha'inci, ya faɗi abin da ba mara kyau kuma ya ɓoye shi, to wannan baya tare da mu. Wannan shine abin da Imam Muslim a muqaddimarsa ke duk mutumin da yake yada hadisai, amma hadisai masu rauni, musamman ma waɗanda rauninsu ya tsananta, ko kuma waɗanda suka kai matakin ma an ce ƙarya ce zunzurutunta aka yi wa manzon Allah, ko bai da ma tushe kwata-kwata. Wannan ba abu ne mai kyau a ci gaba da yaɗa su ba. Malamai sun yi ittifaki akan cewa hadisai masu rauni ƙwarai da gaske ko na ƙarya baya halatta mutum ya faɗe su ya yi shiru. Ka kawo hadisi mai rauni sosai kuma kai shiru, ka ƙi faɗar cewa hadisin yana da rauni sosai, ko hadisin nan malamai sun ce hadisin ƙarya ne. In kai haka ka yi wa al'umma algush, ka ha'inci al'umma, ka ha'inci al'umma. Annabi yana cewa man ghashana falaysa minna. Wanda duk zai mana ha'inci, ya faɗi abin da ba mara kyau kuma ya ɓoye shi, to wannan baya tare da mu. Wannan shine abin da Imam Muslim a muqaddimarsa ke duk mutumin da yake yada hadisai.